Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai masu mahimmanci dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar masu mahimmanci, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, wanda wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna tsokaci a kai game da tattalin arzikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, da kuma mutane da yawa suna ta maganganu dangane da irin ci gaban da ake so a kawo a kan ɓangaren harkokin arzikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake so ya kawo wani babban ci gaba ta ɓangaren ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake a halin yanzu dangane da yadda yake ƙoƙari babu dare babu rana wajen ganin cewa ya gina ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika duk wani maƙiyin ƙasar Jamhuriyar Nijar yana ƙoƙari ya ga cewa ya ga bayansa. Babu shakka wannan rahoto ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda tabbas za ka ƙaru, haka zalika kuma za ka ji abin da ake so a kawo a ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An zaɓi Nijar a cikin kwamitin gudanarwa na hukumar makamashi ta nukiliya na duniya. Ƙasashe 35, Nijar tana daga cikin waɗannan, wannan kwamitin Nijar tana ciki. To abin da za mu tattauna a kansa kenan, abu na farko kenan. Na biyu, sannan mu bayani ina makoma ƙasar da ta yi mana mulkin mallaka, cewa da ƙasar Faransa. To abin da nake so ku yi min sharing ɗin wannan bidiyo, ku yi partagen shi zuwa ga mutane, ku yi liking, ku yi abone, ku komi da komi da ake yi domin kare mutuncin wannan bidiyo kan da muke yi. Domin wannan akawun ɗin shi ma yana cikin barazana. Yan uwa, abin da nake so ku fahimta ga masu hankali. Yau mutum idan har ya san abin da yake, ya kamata ya iya gane cewa tafiyan CNSP suna tafe ne a hankali a hankali, tab by tab, mataki mataki suke ɗora ƙasar nan, suke karkaro mata da mutuncinsa da bata da shi a duniya, wanda tunanin kama hankalinka bai zai taɓa baka cewa ma za a wayi gari Nijar ta cika cikin waɗannan ƙasashe ba. Domin sunan Nijar ana toro uranium a cikin Nijar ne, amma Nijar ba ta da uranium. Ba ta ma san ta inda ake bi da mataki-mataki irin wa'annan ba. Ko ina ka je Faransa za ka iske take da magana akan wani al'amari. Yau ina Faransa ke? Ni tambayar da nake muku, tana ina? Eh, ya aka yi kuma aka waye gari Nijar ta tsinci kanta a cikin wannan kwamiti? Ɗan uwa, ku buɗe kunnuwanku, ku buɗe hankalinku, ku gane. A cikin ƙasashe wanda ƙasar Faransa ta yi ma mulkin mallaka, a nan iya waɗanda suke kashe sefa ƙasa nawa ne? Kusan ƙasashe 16 ne.
Nawa ne? Eh, 14 ko 16. Dan Allah ka tsaya ka yi amfani da hankalinka. Da wace ƙasa da wace ƙasa daga cikin ƙasashen suka gudu suka bar ƙasar Faransa? Suka ce sun raba gari da ita. Ƙasa uku ne: Niger, Burkina, Mali. Amma meye dalilin da ya sa wannan hali da ƙasar Faransa take tsintar kanta cikin tashin hankali? Saboda kawai Niger ta fita daga cikin wannan tsari nata, ta hana Iranian kinta. Yanzu ƙasar Faransa ta zamo daga cikin ƙasashe abun tsangwama a ƙasashen Turai, abun ƙiyayya. Ƙasar da da tana daga cikin ƙasashen da su suke faɗa a ji a Turai, ana respected ta, ana girmama ta, saboda tana iya ƙwato dukiya daga Afirka ta zo ta raya ƙasashen Turai da ita. Ta zo tana sanya ƙasashen Turai a cikin haske, a cikin ni'ima da jin daɗi. Yau an waye gari, yau kowa ya sha nonon uwarsa ake yi a Turai. Kowa nonon uwarsa yake sha a Turai. Da ko ita ce uwarsu, domin ita take tatsowa ta cika cikinta ta zo ta ba su tsotsa su sha. Yau an waye gari idan suna buƙatar Iranian za su je ina? Kazakhstan ko Rasha ko Kanada da ake kirari. Su je su nemo Iranian kin da za su yi amfani da su a ƙasashensu. To ina hankalinka kai a matsayinka na ɗan Nijar da kake nan kana kiriken CNSP? Kake nan kana zagin CNSP, kake nan kana cin mutuncin CNSP. Eh? Me yasa hankalinka da tunaninka ba zai baka ba har yanzu ba za ka yi riyajir ba ka gane cewa wannan ƙasar taka sai NPE da yake da matuƙar daraja, da yake da muhimmanci ga duniya? Yau me yasa Nijar kaɗai ce problem kin ƙasashen duniya? Eh, me ƙasar ka kaɗai ce damuwa ga ƙasashen duniya? CNSP tana fuskantar matsalar tsaro bisa mataki tab bai tab waɗanda zan faɗa maka su a yanzu. Wanda wa'annan matakan da CNSP take cikin su shine yake tabbatar da wannan matsalar tsaron da kake ganin tana ta kamari a cikin ƙasashen mu. Mun yi faɗa da ƙasar Faransa tana huro mana rigima. Da Faransa da America, duk abin da kaga Faransa tana shuka a duniya, wallahi America ce take take mata baya. Ita ke riƙe mata jelar, ita ko tana yawo da kan domin aiwatar da shi, domin bata isa ta yi ba sai da hannun ƙasar America. Nan ƙasashen da suke maƙwabtaka da mu muna da damuwa da su, muna da problem da su, dole su ma ana amfani da su domin tabbaka wannan fitin da muke ciki. A cikin gida kuma na tabbatar da cewa duk inda ka ga mutum suka kai 16 ko mutane kaza su ɗaruwa sun haɗu wuri guda suka ce ku zo mu haɗa kai mu yi abu. Dan ka kar ka damu da cewa a cikin CNSP kin da ake tafiya akwai waɗanda har ma suna riƙe da manyan makamai a cikin gwamnati, amma suna cikin ta ne, amma su ne mata ƙaho a wuri. Dan ba yadda za su yi, ba za su iya rusa abun ba, amma ba yadda za su yi, sai dai su yi haƙuri. To don ka muna kira gare ku, muna ba ku shawara a matsayin ku na 'yan Nijar, ku sanya hankalinku a cikin kanku, ku gane cewa wannan tafiya ta ku ce, ta 'yan Nijar ce. Yanzu in ba ƙasan nan ba, in ba wannan lokacin ba na zuwan CNSP, akwai wanda yake tunanin akwai wani ɗan siyasa wanda zai ɗauki Nijar ya sa cikin wannan kwamitin ya shi awa? Eh, a ya zai iya sa ta a ciki? An ka waye gari Nijar tana cikin kotun duniya, kotun da ake zalunta kowa, ba a hukunta kowa in ba baki ɗan Afirka ba. Nijar ta zo ta yi sinye ta ce ta fita daga cikin wannan kotu, ta cika daga cikin wannan tsari. Kuna ina a matsayin ku na 'yan Nijar? Eh, to kira na da kullum muke yi zuwa gare ku da ku gane cewa ƙasar ku ce, ƙasar ku ita ce ƙasa, kuma ita ce take da muhimmanci. Domin babu wata ƙasar duniya da ta mallaki irin makamashin da ƙasar ku take da shi. Ka tsaya da kyau ka yi riyajir, ka yi amfani da hankalinka ka gane. Ƙasar ka ta mallaki abubuwa da yawa a duniya wanda guda ɗaya idan wata ƙasa ta mallaka, wallahi ta fi talauci a duniya. Amma me yasa mu muke cikin talauci? Eh, me yasa? Me dalili? Ka ba kanka amsa da kanka da kanka. Me jagorori na baya, me shugabanninka, me uwayen gidanku suka yi domin fidda ƙasar nan daga cikin halin da take ciki? Me suka yi? Wani kamfanoni suka ɗauko na musamman suka kawo domin ci gaban ƙasar nan? Me suka yi? Hasali aikin da Baba Tanja ya zo ya gina wannan kamfanoni da 'yan siyasa suka zo suka sayar ma 'yan siyasa, suka sayar ma China, suka ƙara dulmuye ƙasa a cikin bashi. Baba Tanja ya yi alkawari da ƙasar China a tsawon shekara 10 China za ta cidda hannunta idanuwan namu. Aka yi takardu tsakanin shekara 1 zuwa shekara 4 duk wani makami za a baiwa ɗan Nijar kayanta, amma sai zuwan CNSP Nijar ta same shi. A zamanin siyasa shekarun baya suka gaza, suka kasa komi, kuɗi kawai suke karɓa. Suka gama baki da ƙasar China, suka gama baki da ƙasar China domin gudanar da zalunci da cin amana, aka gama baki da Talon. Ana ta za a ɗebi mai, za a yi abubuwan da aka ga dama, shi ma yana da nashi kaso na musamman a cikin arzikin ƙasar mu. Kai 'yan Nijar, idan kuka ji muna yi muku magana, muna yi ne domin muna da dalili, muna da hujja.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka ji waɗannan labarai a halin yanzu, dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin.
Wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas idan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin, to tabbas zai samu magoya baya 100% dangane da irin abubuwan da yake kawowa a ƙasashen na Nijar. Wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu. Haka zalika wasu daga cikin magoya bayan Abdurrahman Tchiani suna goya masa baya akan irin abubuwan da yake a kodayaushe. Wasu kuma daga cikin waɗanda suka kasance ba magoya bayan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ba, maƙiya shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, sun fito suna ta faɗar kalaman banza a kansa dangane da lamarin mulkin nasa na ƙasar jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma mutane da yawa sun shaide shi akan irin abubuwan da yake so talakawa su samu da kuma irin ci gaban da yake harzuƙowa ga 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. A halin yanzu, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda muka kawo maka waɗannan rahoto? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, dangane da irin waɗannan abubuwa da suke gabatarwa, dangane da irin yadda suke ganin ya dace a ce a yanzu haka wasu da yawa sun yaba masa dangane da irin yadda yake ƙoƙari babu dare babu rana wajen kawo ci gaban? To a yanzu haka, mai sauraro, sai mun ji daga gare ka. Haka zalika kuma muna so ka bayyana mana wanne irin fata za ka yi masa dangane da mulkin da yake gabatarwa a yanzu haka. Nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka manta dai, mai sauraro, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.